أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله zan ci gaba da karanta littafin Al-Akhdari na Sheikh Muhammad, Sheikh Abdulrahman bin Muhammad, wanda aka fi sani da Abdulrahman Al-Akhdari. Wannan shine karatu na uku wanda muke gabatarwa a Alhuda Online Islamiyya. Wannan karatu ne na ɗalibai, insha Allah. Za mu tashi a fasalul fara'idul wudu'i, fasalin da zai yi magana akan farallan alwala. Mallam ya ce fara'idul wudu'i sab'in, farallan alwala guda bakwai ne. Anniyatu, yin niyya. Ita niyya kowa ya sani cewa a cikin zuciya ake yin ta, ba a faɗin niyya. Wa ghasal wajhi, da wanke fuska, wa alaikum salam. Wa ghasalul yadaini, da wanke hannaye, ilal mirfiqaini, zuwa gwiwa hannu. Wa massur ra'asi, da shafan kai. Wa ghasalul rijlaini ilal ka'abaini,
da wanke ƙafafuwa zuwa ijiyar sahu.
Waddalku, da cuɗanyawa, wal fawru, da gaggautawa. Wa sunanuhu, sunnonin alwala, ghasalul yadaini, wanke hannaye, ilal ku'aini, zuwa ga ku'i, inda shuru'i, wurin farawa. Wal madmadatu, da kurkure baki, wal istinshaqu, da shaƙawa, wal istintharu, da hacewa, wa raddul masir ra'si, da mai da shafan kai, wa massul udhnaini, da wanke kunnuwa, wa tajdidul ma'i lahuma, da ƙartar da ruwa a wurin wanke su. Wa tartibu, da jerantawa, bainal fara'idi, tsakanin farillai, daga wannan farilla sai wannan. Wa man nasiya fardan, duk wanda ya mance wata farilla, min a'da'ihi, a gaɓarta, fa in tadhakkarahu, idan ya tuna ta, bil qurbi, da kusa, fa'alahu, ya aikata ta, wa ma ba'dahu, da abin da yake bayan ta. Tunda yana alwala sai ya mance da fuska, sai kai ga wanke hannuwa, to sai ya dawo ya wanke fuskan nan, sannan ya wanke hannuwa, sai ya ci gaba da alwala. Wa in ƙala, in ku har yayi tsawo, fa'alahu, ya aikata ta, wahadahu, ita kaɗai, wa a'ada ma salla, sannan ya mai da abin da ya sallata, qablahu, gabaninsa. Wa in taraka sunnatan, in ko ya manta sunna, fa'alaha, ya aikata sunnan nan, wala yu'idu salata, amma bai mai da sallah. Wa man nasiya lum'atan, duk wanda ya manci lum'a, ghasalaha, ya wanke ta, wahadaha, ita kaɗai, bin niyatin, da niyya. Wa in salla qabla dhalika, in ko ya sallah gabanin haka, a'ada, ya mai da wannan sallah. Wa man tadhakkara madmadata, duk wanda ya tuna kurkure baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, ba'da an shara'a fil wajhi, bayan ya kai ga wanke fuska, fala yarji'u ilaihima, ba zai dawo gare su ba, hatta yutimmal wudu'ahu, har sai ya cika alwala. Wa fada'iluhu, mustahabban alwala, at-tasmiyatu, yin bismillah, was-siwaku, da aswaki, waz-za'idu, da ƙaruwa, ala ghaslatil ula, akan wanki na farko, fil wajhi, ga fuska, wal yadaini, da kuma hannaye. Wal bidayatu, da farawa, bi muqaddimir ra'si, da magabacin kai. Wat tartibu, da jerantawa, wat tartibu sunan, jeranta sunnoni, wa qillatul ma'i, da karantar da ruwa, alal wudu'i, akan alwala. Wa taqdimul yumna, da farawa da dama, alal yusra, akan hagu.
Assalamu alaikum.
Wa yajibu, yana wajaba, takhlilu asabi'il yadaini, ya tsatsehe hannayensa. Wa yustahabbu, kuma an so, fi asabi'il rijlaini, ya tsatsehe yatsun ƙafafuwansa.
Wa yajibu, yana wajaba gare shi, takhlilul lihyatin, ya tsatsefe gemanya tai, alkhafifatin, mai sauƙi, fil wudu'i, a cikin alwala, dunal kashifa, amma ba mai yawa ba, ba da wadda adda yawa ba. Wa yajibu, yana wajaba, takhliluha, ya tsatsefe gemanya tai, fil ghusli, a cikin wanka, walau kanat, ko da ta kasance, kashifatan, mai yawa. Fasalin da zai yi magana na waqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alwala. Ahadathun ko ahadathun, akwai hadasi, wa asbabun, akwai sababba. Fal ahdathun, hadassa: albaulu, yin bauli, wal gha'idu, da ba haya, wal rihu, da iska, wal madhiyu, da maziyi, wal wadi, da wadi. Wal asbabu, sababba kuma: al nawmu thaqilun, da bacci mai nauyi, wal igma'u, da suma, wasukuru, da maye, wal jununu, da hauka, wal qiblatu, da sumbatan mace, wal lamsul mar'ati, da shafan mace, in qasada lazzata, in ya nufi jin daɗi, aw wajadaha, ko kuma ya samu jin daɗi. Wa massu zakari, da shafan al'aura, bi baɗin kaffi, da tafin hannuwa, aw bi baɗin asabi'ihi, ko da yatsunsa. Wa man shakka, duk wanda ya kokwanto, fi hadathin, ga samuwar hadasi, wajaba alaihi wudu'u, alwala ta wajaba a gare shi, illa, sai in ya kasance, an yakuna muwaswisan, ya kasance mai yawan waswasi, fala shay'a alaihi, babu komai a gare sa. Wajibu, yana wajaba, alaihi, gare shi, ghasalu zakari, wanke al'aura tai, kullihi, gabaki ɗaya, min al-madhi, daga mazi. Wala yaghsilu al-unthayayn, ba zai wanke bayansa ba. Wal madhiyu, abin da ake cewa madhiyi, huwa al-ma'u, su ne ruwa, al-kharij, wanda suke fitowa, inda shahawati suguran, ga ƙaramar sha'awa, bitafakkuri, ko dai da tunani, aw nazarin, ko kuma da dubi, aw ghairihi, ko makamantansu. Sai fasalin ƙarshe a cikin fasalin alwala. La yahillu li ghairi al-mutawaddi'i as-salatu, baya halatta ga wanda bai da alwala yayi sallah, wala tawafun, ko kuma yayi tawafi, wala massu nuskatil qur'anil azim, ko shafa alqur'ani mai girma, wala jildiha, ko kuma fata alqur'ani mai girma, la biyadihi, ba da hannunsa ba, wala bi ba'udi, haka ba da sanda ba, wa nahwihi, da makamantansu, illa al-juz'a minha, sai dai juz'i na alqur'ani, almuta'allima fihi, ko kuma wanda yake neman sani akan alqur'ani, babu laifi gare sa. Wala massul lawhil qur'anil azim, sannan baya halatta shafi allo na alqur'ani mai girma, ala ghairil wudu'i, ba tare da alwala ba, illa lil muta'allima fihi, illa lil muta'allimi fihi, sai wanda yake neman sani akan alqur'ani, aw mu'allimin, ko kuma malami, yusahhihu, ko kuma yusahhahu, yana halatta, yana inganta su a gare su. Wasabiyu, yaro ƙarami, fi massil qur'anil karim, ga shafa alqur'ani mai girma, kal kabirin, kamar babbana. Wal ithmu, zunubin, ala munawilihi lahu, yana akan wanda ya bashi, ko kuma yana akan wanda ya aje qur'anin yaro to ya taɓa. Wa man salla bi ghairi wudu'in, duk wanda yayi sallah ba tare da alwala ba, amidan, da gangan, fa huwa kafirun, shi kafirina, wal iyadhu billah, muna neman tsarin Allah. A nan ne fasalin alwala gaba ɗaya ya ƙare, insha Allahu, kuma a nan za mu dakata a karatu na uku kenan wannan, kuma za mu yi bayani bidiyo da yardar Allah yadda ake alwala.
Cikakkiya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.